A kwanan baya dai jam'iyyar PDP ta yi zaɓen shugabannin mazaɓu da ya haɗa da shugabannin ƙananan hukumomi. Haka kuma a halin yanzu an gudanar da zaɓen shugaban jam'iyyar PDP na jiha, wanda Comrade Bello Aliyu Goronyo ne ya yi nasarar komawa a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sokoto. Shugabannin jam'iyyar dai sun yi nasarar yin dukkan waɗannan zaɓen ne ta hanyar sasanci. Shugaban kwamitin zaɓe da aka turo daga hedkwatar PDP ta ƙasa, Alhaji Muktar Lugga, kuma Chief of Staff na jihar Zamfara, ya shaidawa al'umma da kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP cewa Comrade Bello Aliyu Goronyo ne halastaccen zaɓaɓɓen ciyaman na jam'iyyar PDP a reshen jihar Sokoto. Wannan zaɓen dai ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Sanata Aminu Waziri Tambuwal, jagoran jam'iyyar PDP na jihar Sokoto. Bayan kammala zaɓen, an kuma rantsar da dukkan wanda ya nasara a zaɓen.
That I shall be faithful and bear true allegiance to the People's Democratic Party, that as chairman, People's Democratic Party, Sokoto State, I shall discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the constitution of the party, and always in the interest of the integrity, solidarity, advancement, well-being, and prosperity of the party.
Honorable Mani Mai Shinko, ɗan majalisa mai wakiltar Binji da Silame, ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan zaɓen kamar haka.
Rana ce wadda uwar jam'iyya ta ƙasa ta tanada na a zo a gudanar da zaɓen shugabanni na jiha a jihar Sokoto, domin wayanda ke riƙe da muƙaman lokaci na doka ya ƙare. Alhamdulillahi, duk wani abin da ya kamata a ce an yi tanadi gare shi an yi, domin zaɓen nan su kansu ainihin hukumar zaɓe da aka gayyato don su gani su shaida abin da ka gudana sun ga zaɓen yana tafiya kamar yadda ya kamata, ba mago-mago.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.